Ba yanda za a yi shugabanni su watsar da littafin Allah da sunnar Manzon Allah, a ƙi yin hukunci da su, face sai Allah ya sanya bala'inmu da masifanmu ta ƙare a tsakaninmu. Wannan ibu wancan idan ne, wannan ibu wannan ikayar, wannan ibu wancan ibige, duk bala'inmu zai ƙare a tsakaninmu. Yanzu ka ga inda bala'inmu ya ƙare a tsakaninmu. ‘Yan kidnapping Fulani ne, musulmi ne, a cikinmu suke. Waɗanda suka bayyana ƙungiyoyin jihadi a cikinmu suke, musulmi ne, kuma ba kowa suke kashewa ba illa mu. Ga nan jihohin da in kace kana son lemon kwalba, sai an tuttura giya a ɗauko maka lemon kwalba, suna zaune lafiya. Bai je ya kai musu hari ba. Sai nan ga nan masallatai ko ina, a nan zai zo tsakanin masallatai ina kabbara wai zai kashe mutane. Kaga an sanya ba'suna bainana, bala'inmu ya kare a tsakaninmu. To wannan musibu da suke damun mu, ƴan uwa, babu abin da ya rage mana illa mu koma ga Allah. Allah, ka ba mu ikon komawa gare ka. Allah, ka yaye mana waɗannan musibu, waɗannan bala'o'i, Allah ka yaye mana su. Allah, muna roƙonka ka raba mu da kunyar duniya da ta lahira. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda ya samu dama akan mu yake gallaza mana, Allah ka gallaza masa. Dama alkawari kai a harshen manzanka, duk wanda ya samu wata dama kan wannan al'ummar taka ya matsa musu, ya gallaza musu, shi ma Allah ka gallaza masa. Duk waɗanda suka samu dama suke gallaza mana, Allah kar ka ba su su zauna lafiya. Allah, su ma ka gallaza musu. Mun san ko mun yi addu'a ko ba mu yi ba, Allah ba za ka ƙyale su ba, amma Allah muna roƙonka ka gaggauta kama su don mu samu sauƙi. Wa'anda suke so sai sun kashe mu da yunwa, Allah ka kashe su kafin mu mutu. Allah, muna roƙonka, duk waɗanda suka riƙe wa talaka maƙogwaro, suka hana shi ya numfasa, daga wannan bala'in sai wancan, daga wannan masifar sai wancan, Allah su ma ka riƙe maƙogwaronsu. Allah, su ma ka jefa su a cikin bala'i, ka jefa su a cikin musiba. Allah, kada ka bar su su zauna lafiya. Akwai ɗimbin bayin Allah masu neman addu'o'i. Akwai mai ciwon ido ya ba da sadaka. Akwai wanda yake neman mafita a cikin al'amarinsa, yana iya ba da shi ma sadaka, ya ce a sa shi a cikin addu'a. Sannan akwai honorable, shi ma ya ba da sadaka mai kauri ma, ya ce a saka mahaifinsu a cikin addu'a, wato Madakin Tikau Alhaji Musa Lawan da ya rasu a Asabar ɗin da ta wuce. Muna roƙon Allah, ko Juma'ar da ta wuce ko, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ya rasu Juma'a, kai janazarsa Asabar. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya sa ya huta. Sannan kuma mutane a yawaita sadakoki, kuma a dage da addu'o'i, a yawaita istighfari, a gyara ɗabi'u, a gyara halaye, kuma mahukunta su yi abin da ya kamata. Lalle ko shakka babu, duk kuɗaɗen gwamnati fa a fa fito da su a taimaki jama'a. 'Yan majalisu da na jiha da na tarayya, 'yan majalisun wakilai da sanatoci, su fa fito duk abin da fa suke da shi su fa taimaki al'umma. In ma fa kuna yi ba yayi kaɗan, ba a san fa kuna yi ba. Muna fa jiran ku, muna sa muku ido, ku fito fa ku taimaki mutane. Kuɗin jiha a ɗauko shi, mai girma gwamna, a taimaki mutane. Yunwa fa ta fa ci jama'a, yunwa fa ta wuce fa inda fa kuke tsammani. Ku zo ku tambaye mu, mu ba ku bayani. Wallahi in kuna son bayanin gaskiya da gaskiya wanda za a ba ku shi tsagwaransa ba tare da wani shayi ba, ku tuntuɓe mu, wallahi mu za mu muku bayani. Mutane suna cikin halin kaka na kai. Dukiyar nan fa ta al'umma ce, ta talakawa ce. Ku ɗau dukiyar nan fa a faraba ta a hanyoyi da suka dace, a daina ba wa 'yan siyasa kayan jama'a a ce su raba. Akwai shugabanni na al'umma na gaskiya da gaskiya wanda in kuka ba su, wallahi zai shiga hannun al'umma. Ina Kano aka buga min aka ce wai za a ba da buhu 30. Kafin ka ce me, an ba da sunayen mutum 30 ɗin nan. Mu yanzu, ni yanzu in ka bani, ni ma mabukaci ne, amma wallahi ba zan iya tabawa ba, saboda in na duba zan ga duk mabukata ne wanda ya kamata na haƙura su su samu. To ya kamata in za ku yi abin bisa adalci, kun fi san ba hanya fa da za a yi ya shiga hannun al'umma. Wa'annan mutanen ba sa ƙoshi. Galibin waɗanda kuke ba su ɗin nan baya fa shigowa hannun mutane. Iskanci ne fa yake shiga cikin abin a juya shi. Dole mu gaya muku wannan gaskiyar don ku sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. Wallahi tallahi yanzu magana wani titi, wani kaza, duk a tsaye da shi. A ɗauko kuɗin nan tun da na jama'a ne. In ka musu titi bayan yunwa ta kashe su, amfanin me zai musu? Ku zo ku ɗauko wannan kuɗin ku taimaki al'umma. Inda za ku ciwo bashi ma ku ciwo, ku kawo abinci a taimaki al'umma, a kawo mata ɗauki. Yanayin fa ya wuce da yanda kuke tsammani. Hanyoyi ne ake ta fitowa da su, abincin dabbobi ne fa yanzu yake ta komawa na mutane.
Wanda a baya dabbobi ake bawa, yanzu mutane ne suka dawo suke cinye shi. Saboda haka wannan al'ummar tana buƙatar a kawo mata ɗauki. Yanayin ya wuce duk yanda mutum yake tunani ko yake tsammani. Muna roƙon Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana mafita daga wajensa, Allah ya yaye mana waɗannan matsaloli. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.